Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 46 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun tsaya a background position. Background position. Muka bayani yadda za ka yi positioning na background image naka. Muna da center, muna da right, muna da bottom, muna da top. Kamar yadda muka yi bayani a bidiyon da ya wuce. Yau insha Allah cikin wannan video za mu yi bayani akan za mu fara bayani akan position. Position a cikin CSS ana amfani da shi ne domin a daidaita yadda elements zai zauna a cikin page. Shine abin da position yake. A daidaita yadda element zai zauna a cikin page shine abin da position yake. Shine abin da za mu yi cikin wannan, za mu fara cikin wannan videos da za su zo zuwa gaba. Ba za mu gama shi duka yanzu ba, amma za mu gama, za mu yi su ɗaya bayan ɗaya har zuwa ƙarshe insha Allah. Mu sani yadda element zai zauna a cikin HTML. Akwai elements inda zai zauna wuri guda ba zai motsa ba. Akwai elements inda zai motsa idan aka yi scrolling na page. Akwai elements inda duk yadda aka taɓa right da left ne ba zai motsa ba, yana nan yadda yake. So this is what we are going to learn in this upcoming videos da za mu yi zuwa inda za mu ƙara wannan positioning din. Positioning yana da yawa, akwai su da yawa. Akwai static, akwai relative, akwai sticky, akwai absolute da sauransu. But insha Allah we are going to discuss about static and relative position. Static and relative position cikin wannan video. Static and relative position su ne za mu yi bayani a cikin wannan video insha Allah. Abu na farko, me static position yake nufi? Abinda static position yake nufi shine default position na element da ake da shi a cikin HTML, wanda duk element da ka yi amfani da shi, a inda ka aza shi a nan zai tsaya. For example, idan na rubuta a H1 ina yanzu, misali na sa Hamad Technologies, Hamad Technologies zai fara a hannun hagu, nan zai fara, zai tsaya inda na aje shi, a nan zai tsaya. Idan na ƙara yin wani H2, for example, shi ma zai tsaya inda na aje shi, a nan zai tsaya. So by default, all elements na HTML by default suna da static position ne, suna tsayawa inda aka aje su ne, ba su motsa, ba su zuwa ko ina sai in ka canza su. Shi yasa ba za ku manta za ku ga mun text alignment, sai ka mai da shi center ko ka mai da shi right ko left da sauransu. So that's when you can change static element, but other than that you cannot change static element. Is there, is still there where it is. Then we have relative. Relative positioning by default shi kuma abin da yake nufi shine is relative ko kuma related to position inda aka aje shi. For example, yanzu ina aje element zai tsaya a left hand side nawa. So idan, for example, na samai top to be 30 pixel top, so zai increase, sai ya ƙara saukowa ƙasa. That is, zai baro 30 pixel cell top daga size daga sama. Idan na sa left 50 pixel, daga left in zai ƙara gurgusuwa daga ainihin position inda yake zuwa position inda yake relative da wannan position nashi. For example, da na ce right left left 30 pixel, so zai matso ne daga left, zai bar space 30 pixel, amma zai tsaya nan inda na aje shi, zai tsaya nan saman layin da na aje shi, zai tsaya nan inda yake, ba zai je ko ina ba. So relative yana da kawai abin da tasirin da yake mai shine kawai a taɓa left inai, a taɓa right inai, a taɓa top inai, a taɓa bottom inai. Apart from that, babu abin da yake, yana nan inda aka aje shi a cikin page. So shine wannan abin da zamu yi, su ne practice inda zamu yi waɗannan guda biyu a cikin wannan video, static and relative. So the bambancin su shine static elements babu yadda za a yi amfani da left ko right ko bottom ko top a ƙara mai wani space, shi ko ina bai zuwa, yana nan inda ka aje shi. Idan kana so ka canza shi, If it is item, you must use align item. If it is text, you must use text align. So ba inda zai je, ko ka sa mai left, right, top da bottom, ba zai je ko ba. Amma relative shi yana motsawa. Idan ka ce mai left 10 pixel or 50 pixel left, to zai baka space 50 pixel from left, amma ba zai bar wannan layin da kai creating nashi ba tun asali. So shine abin da wannan guda biyu suke magana kai. So you can recall, you can rewatch this video again saboda ku ƙara jin wannan bayanin. But let's just do the practical. So I will just say, for example, h1, I will say Hamad Technologies. Then I will create h2. Inside h2 again, I will say Hamad Technologies. So let me refresh it and show you what will happen. You already know. So this is what we have done. So for the H1, let's say position, we are going to say static. That's the name. Position is the what? Is the property. The value is what? Static. So this is what we are going to do. So position is static. So now, if even if I refresh, it will not go anywhere. You will not see anything. Nothing will happen. So now I will come here for the h2. Then I will say position and I will say relative. So now, even if I refresh again, it will not do anything. So now, the difference between these two is that for the position relative, now, if I said, I've told you it has to do with the navigation of top, right, left, and bottom. So now if I say, for example, top, let's, okay, let me say right or top, then I say 50 pixel, as you can see. So now if I refresh, it will give a space 50 pixel from what? The normal tag that it follows, tag na samanta zai ba da, ya ba da space 50 pixel kamar yadda muka gani a haka. That what this did. If I add, for example, left, left, and I say 50 pixel again, if I refresh, you see this is what it is. This is what it will show. Ya bamu kenan left again, ya bamu 50 pixel and left. But if I come to this, if I copy, if I come to position static now, if I said top, then I put, for example, 50 pixel, even if I refresh, nothing will happen. You see, nothing will happen because this position is what? This position is static. It will not go anywhere. Even if I put top, it will not do anything. Let me put right again. Right, yes, okay, left. If I put left 50 pixel again, the way this h2 ya buɗa ana ya bamu space, even if I refresh now, h1 will not do that for us because the position of h1 is static and the position of h2 is what? Relative. That's why we can position the relative, but we cannot position the what? We cannot position the static. So I can just add border, for example, and say 20 pixel. 20 pixel is much. Okay, let me just put 20 pixel solid and put red here. So let me just copy it and you will see exactly it will not go anywhere despite we put it. So this one I'll put blue. Then let's refresh it. The border will be very thick, you see. So this one shift, but this one will not go anywhere. It will not shift to anywhere. And look at what happened. You see now, wannan border inda na za ku ga cewa ta shige ciki. You see, border ta shige ciki. Saboda mi? Saboda mun baro space a nan, mun yi shifting border into here. That one relatively border in ta yi shifting, ta shige a nan ciki. So you understand? So if I remove this left 50 pixel now, let me remove it, so you will see the complete border yanzu ya fito lafiya. Kun gani? So this is the complete border. But as for this h1, since it's static, it will not go anywhere. Even if I try to adjust it, I try to put top, left, bottom, whatever, it will not go anywhere. So this is what position static and position relative did inside CSS. Inshallah wannan za mu tsaya cikin wannan video, so you can watch the video, kara sauraron abin da na yi bayani a ciki, ku yi practical da kyau saboda ku yi understanding better.
So inshallah this is where we are going to stop. You practice this, inshallah it will help you a lot. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.